Idan muna buƙatar yankinmu na Kano ta Kudu ya ci gaba, idan muna buƙatar yankinmu na Kiru da Bebeji ya ci gaba, dole muna buƙatar wasu canje-canje a siyasa.
Menene kake so Kano ta Kudu ta zama? Menene kake so ƙaramar hukumar ka ta zama? Me kake so mazaɓar ka ta zama?
Ni ina gani kuma ina kyautata zaton Kano ta Kudu da ƙaramar hukumar mu Kiru da Bebeji ta zama kamar haka.
Mutane da yawa za su zaton wannan abun ba zai yiwu ba, amma mai yiwuwa ne.
Kaso 80% na matasanmu dukan muna cikin talauci, sannan 70% na yaranmu ba su da ingantaccen ilimi, za ka suna yawo a titi kamar mabarata.
Matasanmu suna buƙatar ilimi da ayyukan yi. In dai shugabanninmu ba su ba su waɗannan abubuwan ba, wallahi tallahi sai sun yi bayani a ranar gobe kiyama.
Abin da aka tambaya, shin za mu iya canza Kano ta Kudu da Kiru da Bebeji?
Eh, za mu iya. Abin tambayar shi, waye zai taimake mu?
Ya kamata mu gwada Batayya don zahirin da muka gani kafin ya fara mulki.
Kiru da Bebeji ba mu da ingantattun asibitoci, hanyoyinmu duk sun lalace, yaranmu suna ta garari babu ilimi akan titi.
In banda tun farko da muka samu free education, da ba mu kawo tunanin yadda za mu yi mu kawo canji a yankin ba.
AMPA, ƙungiyar mu ta matasa da ke wakiltar yankin Kano ta Kudu da kuma Kiru da Bebeji, mun zauna da su sannan mun tattauna. Mun yanke shawarar cewa babu wani shugaba da za mu ƙara zaɓa matuƙar bai gabatar mana da wani aiki na zahiri mun gani ba.
Batayya a ɓangaren Kano ta Kudu muna kyautata zaton mutum ne mai gaskiya da riƙon amana.
Ina son ku tuna, mun samu ƙaramar hukumar mu ta Kiru da Bebeji a cikin wani hali. Tsawon shekaru 16 ba mu zaɓi wani shugaba wanda ya share mana hawayenmu.
To ni a nawa fasalin, a Kano ta Kudu za mu iya gwada Batayya, a ƙaramar hukumar mu ta Bebeji, a Kiru da Bebeji za mu iya gwada Barista Muhammad Uzairu. A ƙaramar hukumar mu ta Kiru dama wannan shi mun yayi mun gani, Honorable Tasiu Usman Rabula. Sai ƙaramar hukumar mu ta Bebeji za mu iya gwada Hamisu Gwarmai.
Usman Tasiu Rabula ya yi ƙoƙari a shekarunsa 3 a kujerarsa ta jiha. Ya kawo gadar tsallaka titi ta Express, sannan ya kawo gadar Kamanda, sannan ya kawo titi daga Madobi zuwa Kwana Ɗangora, sannan ya samarwa da matasa sama da 100 aikin yi.
Matasa mu ne ƙashin bayan kawo canji, dole sai mun jajirce sannan za a canza.